Fina Films Production, Abuja.
Barka da rana, baba.
Sannu, baba.
Na san ba gane ko musu waye ba. To, baba, wata magana ce za mu yi so mu da kai wadda take buƙatar sirri kuma tana buƙatar natsuwa.
Ina dai fatan lafiya ke tafiya da
Lafiya ƙalau, baba. To.
Ku taho daga nan.
To.
Ku taho, ku taho, ku taho. Ina dai fatan lafiya ke tafe da ku kamar yadda kuka faɗa a baya.
Lafiya ce, baba. To amma kafin mu faɗa maka abin da yake tafe da mu, baba, ina so in gabatar maka da ko mu su wane ne.
Haka ne.
Na farko dai ni sunana Barista Al'amin. Ita kuma wannan sunanta Barista Salima, ‘yar uwata ce. Baba, abin da muke so da kai shine muna so mu san menene rayuwar ɗanka Sadiq lokacin da yana ƙarami.
A matsayinku na suwa kuke son jin wannan bayani daga gare ni?
A sannu za ka san ko su waye mu. Yanzu dai ka taimaka ka gaya mana ya rayuwar ɗanka Sadiq ya kasance a baya.
Ire-irenku da dama sun sha zuwa don yi mani irin wannan tambayoyi, amma sai sun gabatar da kansu. Saboda haka, idan kuna buƙatar in baku duk wani ansan tambaya, to ku fara gabatar man da kanku.
To baba, mu lauyoyi ne, kuma lauyoyi ne wanda muke kare ɗanka Sadiq akan laifin da ake tuhumarsa da shi a kotu na kashe mutane har guda biyar.
Ashe ku azzalumai ne? Ashe da ku ake so a haɗa baki a fitar da wanda bai ɗauki rayin ɗan adam a komai ba? To da ku da shi Allah ya
Tsaya baba, tsaya. Kar ka karasa abin da kake so ka furta ba bakinka. Kuma baba, bai kamata ka yi irin wannan mummunan furucin akan ɗanka Sadiq ba, saboda wani abin zai iya zuwa ya same shi. Ko mun daga gan baba, ma'aikata ne mu, ba ma buƙatar irin wannan furucin daga wurin iyayenmu.
Wace nadama zan yi don na ambata duk wani kalma a ga Sadiq? Me za a yi da mutumin da ɗan uwansa da ‘'yarsa ta cikinsa ba su kuɓuta daga sherinsa ba?
Baba, dan Allah dan Annabi, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Annabi da darajar manzon Allah.
Allah alaihi wasallam.
Ka taimaka ka ba mu haɗin kai.
Kun haɗa ni da wadda ba zan iya kau da kaina daga gare shi ba. Amma duk da haka ba za ku iya canza ra'ayina a kan Sadiq ba.
To baba, mun ji daɗin hakan, mun kuma gode. Amma abin da muke so da kai shine ka taimaka ka gaya mana wane ne Sadiq a matsayinka na mahaifi a wurinsa. Don Allah.
Sadiq yaro ne da ya taso da cikakken tarbiyya. Yaro ne mai hankali da tausayi. Yaro ne wanda ke gujewa duk abin da ba mu so, kuma yana son duk abin da muke so. Yaro ne mai taimakawa al'umma. Amma fa duk waɗannan daga baya ne. Duk halin da na ambato sun taso daga Sadiq. Yanzun nan Sadiq mu
A'a baba, tsaya, tsaya. Tsaya baba. Baba, abin da nake so da kai shine kada ka bari sheɗan ya rinjaye zuciyarka ka furta mummunan kalamai akan Sadiq wanda na tabbatar da ba halinsa ba ne ba. Ba halin ɗanka ba ne wannan.
Waje hujja kake da ta cewa ba Sadiq ya kashe ɗan uwarsa ba? Me yasa neman duniya yana so ya kai ka ga halaka? Saboda abin duniya. Ka bari na furta duk wani mummunan kalamai da nake so a kan Sadiq.
Baba, da izinin Allah nan ba da daɗewa ba, idanunka za su tabbatar maka da hujjoji na cewa laifin da ake tuhumar ɗanka Sadiq ba shi ya aikata shi ba. Kuma yana so in tabbatar maka da cewa halinsa na da yana nan yanda yake, bai canja ba.
Ba zan taɓa yarda da kai ba, yaro. Dubi irin halin da ya sa mahaifiyarsa tun ranar da ta samu labarin ta'asan aikin da ya yi.
Mun ji, baba. Ka yi haƙuri, a hankali za mu fuskantar da ku wannan. Amma a yanzu muna so ne ka gaya mana wane ne ɗan Bala a garin nan, ya za a yi mu same shi?
Ɗan Bala kuma?
Abin da muke so mu tambaya a nan shine, waye Malam Ɗan Bala? Sannan wane ne Ɗan Bala? Kuma sannan wane ne taɓa neman ita wannan matar Sadiq ta yanzu da yake aure? Shi muke so mu sani.
Lallai Ɗan Bala ne. To amma ni ba zan kai ku gidan kowa a nan garin ba, saboda ba zan taimaka muku wajen ɗaurewa ƙarya gindi ba. Amma zan kwatanta muku gidan kowane ne kuke son gani a garin ga. Amma ko haka bisa ga lalura.
Ba matsala, baba, ka kwatanta mana ya za a yi mu same shi.
Ah, Sanda. Na da ƙoƙari, Sanda. Yawwa. An shi butan nan. Ka koma ciki da Allah ka ɗauko mana carbi na, yana nan akan buzu. Yawwa, ka bi a hankali da Allah in za ka shiga ɗakin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa.
La'alla malam tambaya muke.
To Allah ya sa na sani.
Ko kai Ɗan Bala?
Ni ne, ice dai ko lafiya?
A lafiya kalau. Akwai wata 'yar tattaunawa da muke so mu yi da kai ne idan babu damuwa.
To.
Eh.
To sai dai kuma babu abin shimfiɗa ko ma abin nan.
A bai ba matsala.
To ba
Eh.
Malamai da Allah ku yi haƙuri, an kira sallah. Na dawo ma yi magana.
A'a, ke dai abin da ya kamata mu yi shine mu bi abin a hankali. Tunda bincike muke yi. Kin gane? Mu jira shi ya dawo.
Ya kamata duk abin da muke yi mu gaggauta komawa domin mu tattara hujjojin da za mu gabatar a gaban kotu.
Haka ne. Amma yana son kwantar da hankali. Insha Allah muna tattare da nasara.
Sannu ku da zuwa.
Yawa, barka dai.
Ku ne aka ce kuna neman malam?
Eh, mu ne. Dala shiga ka ce masa mun dawo.
Ai kun makaro, tun ɗazu malam ya tafi birni kamar yadda ya saba kowace rana.
To dama kullum sai ya je birnin ne ko kuwa?
Ai da ba dan yammaci ba. Kowace rana duk yamma idan ya tafi da safe sai washe gari yake dawowa.
To kai aka ka san haka?
Wallahi malam duk inda ya je sai ya dawo lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba.
Ya aka ka san duk wannan abubuwan da kake gaya mana?
Idan yana tare da wannan carbin nasa na asirce, duk inda ya je sai ya dawo lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba.
Ya aka ka san duk wannan abubuwan da kake gaya mana?
Ni ne duk a cikin ɗaliban malam, ni ne wanda malam ya fi yarda da shi. Yana gaya min sirrinsa. Lafiya dai ko?
To da Allah abin da muke so, tunda ka ce yana gaya mana sirrin, dama bayanin sa muka zo mu samu, ko za ka iya gaya mana?
Ai abin da malam ke gaya min ba kowa ba, amma tunda na lura cewa kamar ku baƙi ne kuma baƙin gaskiya ne, zan gaya muku kaɗan daga cikin al'amuran malam.
To. Muna jin ka.
Hello, salamu alaikum. ASP Adnan.
Ya mai girma mai shari'a, duba ga yadda wannan shari'a ta ɗau dogon lokaci ana gudanar da ita, kamin in gabatar wa kotu da abubuwan da nake son gabatarwa, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta jajirce wajen ganin ta kawo ƙarshen wannan shari'a a wannan rana, domin waɗanda aka zalunta su gamsu cewa kotu ita ce gatan marasa gata a duk inda suke a faɗin duniya. Abu na farko da nake so wannan kotu ta bani izini kamin in gabatar mata da shaiduna da nake tafe da su shine, ina son wannan kotu ta bani dama in yi wa Sadiq tambayoyi wanda bincike ya tabbatar da shi yana da hannu dumu-dumu a cikin laifin da ake tuhumarsa a kansa, sannan kuma ya kasa ansawa a gaban kotu.
Kotu ta baka dama.
Ko za ka iya bayyana wa kotu ƙarfe nawa bankunan ƙasar nan ke tashi daga aiki?
Suna tashi aiki ƙarfe 4 na yamma ko kuma ƙarfe 6 na yamma.
Ok, to idan haka ne, me yasa ranar da ‘yarka Aisha ta ɓata baka dawo gida ba sai bayan ƙarfe 12, duk kuwa da cewa kowa ya san kai ma'aikacin banki ne?
Kuma mun ɗauki lokaci domin neman wasu muhimman takardun sayar da kadarorin bankin da muke aiki a ciki. Wannan ya sa muka kasa samun damar tafiya gida a cikin lokaci, har sai da muka gano wannan matsalar.
Da kyau. To, ko kana iya kare kanka game da wukan da aka ce mai gadin gidanka da ka kashe ya ganka ɗauke da ita a tsakiyar daren da ɗiyarka Aisha ta salwanta? Tun da ba amsa. To, tambaya ta ta gaba.
Ina da amsa. Ya zama dole a lokacin da nake tunanin akwai mutumin da ya shigo cikin gidana domin ya ɗauke ‘yata a wannan daren, in ɗauki makami domin kare kaina.
Ba yadda za a yi mai hankali ya gamsu da wannan amsar da ka ba kotu. Me za ka ce game da gawar yayanka da aka kama ka da ita a cikin mota?
Ya mai girma mai shari'a, tun lokacin da hukuma take zargina da wannan laifin da ake zargin na aikata, har yau ba a taɓa bani dama na yi bayanin wani abu da yake faruwa akan wannan abun ba. Amma yau zan yi bayanin yadda aka gan motar da nake ciki da gawar ɗan uwana, wanda ni ban san da gawarsa a ciki ba.
Kotu na jiran amsan.
Tun bayan da yayana ya kafa min dokar fita daga cikin gidansa, tun daga wannan lokacin ban ƙara fita ko da farfajiyar gidansa ba, har izuwa lokacin da wannan abin ya faru. Hello? Yaya? In fito yanzu kuma? Amma yaya, kai kace fa in daina fita. Ok, to. To ga nan zuwa yanzu. Alright. Ranka ya daɗe, wannan shine abin da ya fitar da ni daga gidan yayana. Wanda a lokacin da nake kan hanya na na tafiya gurin yayan nawa, aka kama ni da wannan gawar a cikin boot ɗin mota na, wanda wallahi ba ni da masaniya da ita.
Ya mai girma mai shari'a, labarin da Sadiq ya ba wa kotu ba gaskiya ba ne. Domin kuwa matan mai girma kwamishina ta tabbatar mana da cewa kwamishina ne da kansa ya hana Sadiq zuwa ko'ina daga gidansa. Ta yaya zai masa umarni da aikata wani abu da ba shi baya buƙata?
Objection, my lord. Duk tambayoyin da lauyan masu ƙara ya yi ma Sadiq, ya masa tambayoyi daidai yanda bai wuce hanya ba. Amma ina buƙatan wannan kotun da ta dakatar da tambayoyin haka.
Ya mai shari'a, ko da ɓangaren da ake tuhuma ba su nemi kotu ta dakatar da ni ba, a nan zan dakatar da tambayoyin da nake yi wa Sadiq, waɗanda na tabbatar amsoshin da ya ba da ba su gamsar da wannan kotu ba. To amma ina neman alfarman wannan kotu mai adalci da ta bani dama in gabatar da shaidun da nake tafe da su.
Kotu ta ba ɓangaren masu ƙara dama su shigo da shaidun da suke tafe da su.
Ya mai girma mai shari'a, Ina buƙatar kotu ta kirawo Jamila Hassan domin ta amsa wasu tambayoyi da za su sanya kotu ta gamsu da tuhumar da ake yi wa Sadiq Ibrahim a kan laifin da ya aikata.
Ni na sani wa za ya fidda ni sai
Malama Jamila, ina so ki sanar da kotu kanki da matsayinki a wajen wannan mai laifi da ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Jamila, kuma mata a da ga wannan azzalumin da ya kashe min ya, ya kashe min mahaifiya. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta yi gaggawa wajen tursasa Sadiq ya sake ni, domin na fita daga cikin barazanan da ake kawo mini. Kuma na tabbatar da cewa abokan aikata mummunan aikinsa su suke min wannan abu. Har yanzu ina kallon ka a matsayin azzalumi ne kuma macuci.
Ya isa haka nan, Jamila, samu natsuwa. A lokacin da kuka je kuka samu mahaifiyarki tana gab da barin duniya, wani hali kuka same ta?
Ya mai shari'a, mahaifiyata ta mutu ne da sunan Sadiq a bakinta. A lokacin da muka zo ƙofar gida, mun tarar da shi ya fito daga cikin gidan da sauri.
Objection, my lord. Ina so kotu ta bani dama in yi magana da wannan shaidar da masu ƙara suka gabatar.
Kotu ta baka dama.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Malama Jamila, ko za ki iya bayyana ma kotu irin harin da aka kai miki har cikin gidanki kwana 5 da suka wuce?
Kwanaki 5 baya da suka wuce, wani daga cikin abokan da suke taya Sadiq aikata ta'addancinsu ya kawo min hari har cikin gida, wanda ba don Allah ya kare ba, da yanzu rayuwata ta nakasa.
Ya mai girma mai shari'a, zancen da Jamila ta faɗa ba gaskiya bane ba. Saboda wanda ya kai mata hari makusancinta ne, wanda yake kusa da ita ne. Kuma sannan wannan bawan Allah shi ake ikirarin da cewa duk laifuffukan da ake tuhumar Sadiq shi ya aikata su. Ya mai girma mai shari'a, ina buƙatar kotu da ta ba jami'an tsaro dama su shigo da mutane guda biyu wanda su ne za su zama shaida wannan abin da ke faru.
Kotu ta ba da dama ga ɓangaren da ake ƙara da su gabatar da shaidun da suke tafe da su.
Ya mai girma mai shari'a, waɗannan mutane da muka gabatar ma wannan kotu su ne muke da tabbacin cewa za su ba wa kotu dama domin ta gane wanda ya aikata laifuffukan da ake shari'a a kansu. Sannan yana buƙatar kotu ta bani dama zan ɗan yi musu wasu 'yan tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Malam Kamal, me za ka iya bayyana ma kotu akan kamen da jami'an tsaro suka yi maka jiya? Kana ƙoƙarin shiga gidan Sadiq ko ma in ce ka shiga.
Ya mai girma mai shari'a, a lokacin da jami'an tsaro suka kama ni, ina ƙoƙarin aikata abin da na aikata. Ba na yi haka ba ne don in cutar da Sadiq. Na yi haka ne don in taimaka wa kotu ta gane cewa ba Sadiq ne ya aikata wannan laifin ba.
Saboda mai kotu za ta yarda da abin da ka faɗa? Bayan tarihi ya nuna cewa ka taɓa yi ma Sadiq zagon ƙasa lokacin da ake neman wasu document a wurin aikin ku.
Tun daga wannan lokacin ban sake yi wa Sadiq wani abu ba. Kuma har yanzu wallahi tallahi ba na nufin Sadiq da wani mugun abu.
My lord, tambayoyin sun tsawaita. Ina neman kotu ta dakatar da yi ma wannan mutumin tambayoyi haka nan.
Ya mai girma mai shari'a, ina buƙatar kotu da ta bani dama in ci gaba da yi ma mutum na biyu tambayoyin da nake yi musu.
Kotu ta baka dama.
Malam Ɗanbala.
Na'am.
Me za ka bayyana ma kotu akan kaman da jami'an tsaro suka yi suka maka a gida jiya da daddare?
Eh to, zan iya bayyana kamun da jami'an tsaro suka yi min ba komai bane face zalunci, don ni ban san wani laifi da na aika.
Ya mai girma mai shari'a, ina buƙatar wannan kotu da ta bani dama domin gabatar mata da dalilan da yasa aka kama Malam Bala a daren jiya.
Kotu ta baka dama.
Ba ni ba ne, ni na sani wa za ya fidda ni sai dai Allah.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba.
Zuciya uku ba ga hadari, an yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna, ta sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ne na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya zai sani na yi kisan